Mu je hutu, amma Allah bai yi ba don lokaci ya ƙure. Nan zuwa sati ɗaya za mu tara ku ku 'yan jarida. Nan zuwa sati ɗaya za mu tara ku ku 'yan jarida, taro irin yadda muka saba, mu bayyanar da rahoton nan. Amma kafin nan, yana da kyau ku sani tun yanzu, wannan tiriliyon 210, duk bincikenmu ya nuna bayan da za a yi gidan mai NNPC ta kasa mayar da kuɗin nan wa gwamnati. Don binciken gaba ɗaya bayan mun gama, dalili kamar yadda kika ce tambayoyi, daga ansan da NNPC ta ba da, ta ma ƙara yamutsa maganan, dagula maganan ne. Don ansan da ta ba mu gaba ɗaya ya fita daga cikin kundin annual financial statement ɗin ko report ɗin statement ɗin NNPC. Don dama can wanda tiriliyon 103, abun da yake kan takardansu, littafinsu, kundi mai bayyanar da lissafi na kuɗaɗen shekara ko shekaru, ya yi daban da ansan da yanzu su suka ba mu. To ba zan so na yi amfani da wannan dama na yi magana da yawa ba kan rahoto. Na biyu, bai yiwuwa a ce mun gama aikin nan, tsofaffin shugabanni na wanda suka shugabanci gidan mai sanda aka yi wannan abun ba su zo ga gaban majalisa ba. Don yadda abubuwan suka faru, ya kamata a ji daga wurinsu, a ji daga wurinsu. Don me? Don a san yadda za a ɗauki matakai na hana irin wannan abu ya faru.
Ba ku gayyato su ba ne?
A'a, ai ba mu kai, sai mun yi report ɗin mu, ai sai mun bayyanar da report ga public. Wannan kawai na ɗan share fage ne ku ga kusan direction ɗin da muke ciki. Don kamar yadda na faɗi, bayan da za a yi wannan bincike ko wannan magana ta zamanto an share ta ƙarƙashin tabarma.
To distinguish, mun san cewa kwanan nan ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ya yafe wa NNPC kusan naira tiriliyon 6 na wasu kuɗaɗe. Ba ka tunanin suna cikin wayannan kuɗaɗen da ake zargin ba san da suke ba?
A'a, ban tsammani ba. In ma suna ciki, wannan yancinsa ne, ya yi amfani da dama ne da yake da. Mu kuma ba ma'aikatansa ba ne, mu zaɓaɓɓu ne kamar shi. Yawwa, shugaban ƙasa yana da ‘yanci ya yafe kuɗaɗen da ya ce ya yafe. Shi ne shugaban Najeriya kuma shugaban majalisar zantarwa. Mu kuma nan mu ma 'yan Najeriya ne zaɓaɓɓu, 'yan majalisar dattawa, muna aikin mu, yana nashi. Idan mu yanzu muka fitar da mu ga duniya, shugaban ƙasa cewa misali mu binciken mu ta nuna NNPC dole su mayar da kuɗin nan tiriliyon 210 ga gwamnatin tarayya, duk duniya za su san mu 'yan majalisa mun yi aikinmu. Idan shugaban ƙasa ta nashi 'yancin ya ce gwamnatin tarayya ta yafe masu, wannan kuma wata magana ce daban. Muna da 'yancin mu sake tambayan shi shugaban ƙasa, don me ka yafe musu? Saboda me? Kuɗin na 'yan Najeriya ne. Amma bai yiwuwa shi shugaban ƙasa ya yi amfani da damansa da tsarin mulkin Najeriya ta bashi mu ce ba ta yiwu ba. Yana da dalilin da ya sa ya ce ya yafe masu wannan Kuɗin kuma wannan ɗin na san dalilin, a ƙarshe za a bayyanar da ita. Amma wannan abin da ya aikata daban da abin da mu muke yi. Yawwa, bincikenmu daban, don bincikenmu duk abin da muke magana a kai da NNPC akan annual financial statement ɗinsu ne.